الرحيم. الحمد لله والسلام على رسول الله. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, yau muna 27 watan Sha'ban, yau muna 6 ga watan Sha'ban, shekara 1444 bayan sallallahu alaihi wasallam ka zuwa na wanda 27 ga watan Fabrairu shekara 2023 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Yau muna Litinin a wannan lokaci na tsakanin sha daga wannan masallacin government na Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da kaɗan da Hausa, da ke kan wannan layi na College Road by Kurmin Mashi, Kaduna. Kuma a wannan yini na Litinin, rana ce da muke karanta wannan littafi mai suna Minhajul Muslim. Kuma a halin yanzu, cikin yadda Allah Subhanahu wa ta'ala, ƙarasa fasali na 10 za mu yi, wanda wannan fasali yana yin bayani ne game da ɗabi'a ta da kuma karamci. Shafi 136, malam ke cewa rahimahullah wa nafa'ana Allahu bi ilmi, ya ce wa min mazahiris sakha'i ma yali, daga cikin abin da yake ya ta abin da ke tohowa abu huɗu. Na farko, an yi fi ghairi mannin wala adha. Ana son idan zaka ba da kyauta, ka ba da kyauta ba tare da kayi gori ba, ba kuma tare da ka cutar da wanda kama kyauta ɗin nan ba, ta hanyar magana ka faɗi bayan duk da ka kyautan. To kyauta ba ta zamowa tare da yin gori ko cutarwa. Ita kyauta su ake yi bayan ka bayar kai murna, saboda wanda ka bashi ɗin zai amfana, to kai murnan amfanar da zai yi. Na biyu, an yafraha al-mu'ti bis-sa'il alladhi sa'alahu wa yasurra li'ata'ihi. Ana son shi wanda ke bayar da kyauta yayi farin cikin wanda ya roƙe shi, wannan da ya zo ya roƙe shi, yayi farin cewa ana mai farin ciki na ya roƙe shi, sannan kuma yayi farin ciki na ya ɗauka ya bashi. Wannan samun irinsu yana da wahala. Akwai su amma suna da ƙaranci. Wato a tambaye shi, amma kuma ko da aka tambaye shi sai yi farin ciki. Kenan ba kuma komai za a tambaye kai farin ciki ba, don wawa ba zai zo ma da wawan farin cikin ka ɗauki dukiyarka a zubar ba. A'a, wanda yake ya cancanta ɗin, ba wauta zai yi da dukiyar ba, zai yi alheri ne kuma ba yi da shi, ya tambaye ka, to kai farin ciki. Nan kuma kai farin ciki idan ka bashi, don ka yaƙi shaiɗan. Shine Hausawa ke cewa kyauta yaƙin zuciya. San rai ba haka ya so ba. Na biyu kenan. Na uku, munfiqu fi ghairi israfin wala taqtir. Ana son mai ciyarwa ya ciyar ba tare da yayi almazazzaranci ba, ba kuma tare da yayi ƙwauro ba. Wato idan ka tashi ciyarwa, ka tsaya tsakanin almazazzaranci da kuma ƙwauro, kada ka zurfafa, kada kuma kai baya. Na huɗu, an yu'tiyal mufiru fi min kafirihi. Wanda ke da dukiya da yawa, to in ya tashi badawa, ya ba da da yawa, abin da za a amfana, wanda ka ba ya zama zai amfana. Wal muqillu min qalilihi. Wanda ke da dukiya kaɗan, kada ya ce ai talaka bai kyauta, to shi ma ya ba da daga kaɗan ɗin nan da yake yi. Fi ridha nafsin, dan rai, wa bisati wajhin, da kuma cikin sakin fuska ko shimfiɗa fuska, wa tibi qaulin, da kuma faɗan magana mai daɗi a lokacin da mutum idan ya bayar. Wayannan abubuwan guda huɗu abin a kiyaye ne, lalle ne mu tsare su. Wanda duk yake da nufin zai yi kyauta, to kiyaye wayannan abubuwan guda huɗu, suna da matuƙar muhimmanci. Ka bayar da kyauta, kar kai gori, kar ka cutar. Dukiya da yawa ya yawa, wanda ke dukiya kaɗan ce ya ba da kaɗan ɗin, yana mai yarda da hakan tare da sakin fuska.
Tare da kuma magana mai daɗi. Abin da ake buƙata da nan, wanda da yayi haka to yana kwaikwayon Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan shi haka yake. Wa min amthilati sakha'i al'aliyati ma yali. Daga cikin misalai na kyauta ɗaukakiya shine abu guda huɗu ya kawo mana. Na farko yake ce mana ruya, an yi ruwaya anna Aisha radiyallahu anha, Aisha matar manzon Allah, uwar mu'minai, Allah ya da ita, ta ce koko fa ilaiha Muawiyatu bimalin, Muawiyatu dan Abi Sufyan ya aiko mata da dukiya qadru 180,000 dirham, kuɗin ya kai dirhami wa 180,000, kuɗin ya kai yawan dirhami 180,000. Fada'at bi tabqin, sai ta ce a kawo mata kaman kwano haka, shine tabak din, kaman irin plate haka kenan. Faja'alat tuqassimuhu bainan nas, shikenan sai ta fara raba shi a tsakanin mutane. Falamma amsat, a lokacin da ta kai yamma, ma'ana a lokacin da ta yi marece, qalat li jariyatiha, sai take ce ma baiwarta, halummi futuri, kawo min abin buɗe baki. Faja'ata bi khubzin wa zaitin, sai ta zo mata da gurasa da mai, ma'ana ta zo mata da biredi da kuma mai. Wa qalat laha, sai ita baiwa ta ce mata, mastata'ti fi ma qasamti al-yawma an tashtari lana bi dirhamin lahman nuftiru alaihi. Yace mastata'ti, baki iya ba, fi ma qasamti al-yawm, cikin abin da kika raba a yau, an lana bi dirhamin lahman, wato ki sayan mana na dirham ɗaya, nuftiru alaihi, wanda idan mun tashi mu samu abin da za mu buɗe baki shi na wannan nama. Ko nama na dirhami baki sai mana ba a cikin kuɗin da ya kai 180,000 na dirhami, ko dirhami ɗaya baki iya sayan mana nama ba. Sai uwar mumini ta ce mata, law kunti zakartini la fa'altu, da kin tuna min da na cire ko da dirhami guda ɗaya ne na sayi nama. Kalla yawan dukiyan da ya zo mata kafin a kai yamma duk ta rabar da shi, babu abin da ya rage, abin ma da za ta samu ta sayi nama ba ta da shi. To wannan shine tasiri da mai karamci haka zan Allah sallallahu alaihi wasallam ta zama haka. To kaga idan ka tashi ba da yarka aure, ka ba da ita ga mutum da yake mutumin kirki. Idan ka ba mutumin banza, za ta kwaikwayi irin aikin shi. Shi yasa idan aka samu mutum irin mai dukan mata ɗin nan ko mai zagi, to za ga an waye gari a hankali a hankali yarka ta zama yar dambe, saboda kullun rubda take sha, sai an waye gari da tunda an kai ta bango ta fara ramawa. In zagi ne, yau ana zagin, tun tana cewa ba dai ubana ba, ba dai uwata ba, sai a waye gari ta fara ramawa. To shi yasa ma'ana kada ma a soma, sai an yi mai zurfi kafin a kai ka ɗauki ƴarka ka bayar. Allah maɗaukin sarki ya kare mu. To shi yasa ta kwaikwaya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta koyi ilimi, ta koyi kuma aiki da ilimi. Wannan wato mai daraja, ‘yar mai daraja, matan wanda ya fi kowa daraja a duk cikin halittu. Na biyu, ruwa an yi ruwaya anna Abdullahi ibn Amir ishtara min Khalid ibn Uqbah ibn Abi Mu'ayt darahu. Ruwaya wannan mutum da ake ce ma Abdullahi dan Amir, ishtara, ya saya ne daga Khalid dan Uqbatu dan Abi Mu'ayt, ya saya wato darahu, gidan shi, allati fi suqi Makka, wacce take can a kasuwar Makka, bi 70,000 dirham, ya sayi gidan ne da dirhami wanda ya kai wato 70,000, dirhami 70,000. Falamma kana al lokacin da dare yayi, sami Abdullahi buka ahli Khalid, sai Abdullahi ya ji kukan iyalin Khalid. Fasala an zalika, sai ya tambayi me ke sa wannan kuka da na ji. Faqila lahu, sai aka ce yabkuna lidarihi, suna kuka ne saboda sun rasa gidansu, ubansu ya sai musu da gida.
Saboda buƙata da ta matsa mishi na sai ya sayar, ya sayar. To yanzu su suna kuka ne, sun waye gari ba su da gida, sai dai a koma a yi haya. Faƙala li ghulamihi, sai ya ce ma yaran shi, "Itihim, tafurunsu, wa a'limhum, kasu, anna dar, wannan gida, wadarahim, nan kuɗi, jami'an, da gidan da kuɗin, lahum, duk an ban musu su riƙe. Mun fahimta ai ko? Ya riga ya sayi gida, su kuma zafin sun rabu da gida. Wannan zafin da suke kuka da labari ya iske, sai ka je ka ce musu riƙe, su riƙe gidan. To wannan duk mazahir ne na abin da ya shafi wato kyauta, kamar yadda ainihin wato wannan siffa ce ta mutanen kirki, dama sun kasance wato ta wajen yin haka ɗin. Mun fahimta ai ko? Sai na uku, ruya, an yi ruwaya, annal Imam Shafi'i rahimahullah, al-Imam Shafi'i, Allah madaukakin sarki ya ji kanshi, lamma marida, a lokacin da yayi rashin lafiya, maradahu alladhi tuwfiya fihi, rashin lafiyan da ya rasu daga gare shi, shi al-Imam Shafi'i a wannan rashin lafiya bai tashi ba. Ausa, yayi wasiya, bi an yughassilahu fulanun, da cewa kan wanda ya mun wanka sai wane, ya ambace shi da sunan shi. Falamma tuwfiya, lokacin da al-Imam Shafi'i ya rasu, da'u man awsa bi taghsilihi, sai suka je suka kira wanda al-Imam Shafi'i ya mawasiya da cewa ya zo ya yi mushi wanka. Falamma hadara qal, a lokacin da ya zo sai ya ce, "Atuni tadhkiratahu, ku bani wato menene abin da ake cewa jota ne ake cewa ko abin nan da ake rubutu a jiki, kaman wannan abin, me sunan shi ne muke ce mishi, za ga diary, ku kawo min diary shi. Fa'atahu iyaha, sai aka kawo mishi. Fa idza fiha ala Shafi'i dainun, sai gashi a cikin wannan littafi da al-Imam Shafi'i ke rubutawa, ashe sai ga bashi ciki, qadruhu 70,000 dirham, bashin ya kai dirhami 70,000. Fakataba har rajulu, sai mutumin ya rubuta, li yaqdiyaha, domin ya biya wannan bashin, li ashabiha, ga masu wannan kuɗin wanda suke bin al-Imam Shafi'i bashi. Wa qala, sai yake cewa, "Hadha ghasli iyahu, wannan shine wankan da zan mishi, wasiyar da ya mun, wankan da yake nufi kenan." Wan sarrafa, sai ku yi mishi wanka, dama wankan da yake nufi kenan, mana mai wankan zan tafi in biya mishi bashi, ku yi mishi wanka. Shikenan, ya juya ya tafi, ya tabbatar da cewa an biya kafin a je a binne shi. Jama'a muna gane ai ko? To wannan saboda kun ga wannan karamci ne wanda yake ba dan gangani ba. Na huɗu, ruya, an ruwaya, annahu lamma tajahhaza ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam li harbi rum, yanda al'amari yake, lokacin da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yayi shiri domin ya yaƙi wanda ake ce ma Rumawa, su ne wato kenan idan an ce a Rum a yau ana to kenan Europe da America, su muke ce Banul Asfar, ma'ana fararen mutane, white people ko. Wa kana almuslimuna waqta'idhin fi dhiqin kabir, musulmi a wancan lokaci suna cikin kunci mai girma, kunci na rayuwa da talauci, wa asirin shadid, da tsanani, ma'ana da wahala wacce take matsananciya fiye da irin wannan wanda muke shiga. Hatta summiya jaishur rasul fiha, har sai da aka raɗa ma sunan sojoji ko rundunoni na manzan Allah a cikin wannan yaƙin jaishal usra, cewa rundunoni na tsanani, saboda tsananin da suke ciki. Kharaja Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, Usman dan Affan ya fito da bi sadaqatin, ya fito da sadaka, qadruha 10,000 dinar, wato sadakan nan kudinta ya kai 10,000 dinar, wato dinari kusan nawa? 10,000 na dinari. Dinari 20 fa shine ake lissafin shi da miliyan 2 da wani abu, wanda idan ka same shi zakka da kuma wato raƙuma 300. Diyar rai fa shi ne ake ba da raƙumi 100. To raƙuma uku ya fito da su. In gane ai ko? Bi ahlasiha, da duk abin da suke ɗauke, wa aqtabiha, da duk wato ainihin wato duk sulke da fatan da komai nata. Wa 50 farasan, sannan ya fito da dawaki 50. Fajahaza bi zalika nisfal jish, sai ce ni ga gudunmawa ta abin da ya shafi wato wannan yaƙi da aka yi shiri ko da aka raba ma sojoji, sai zamanto cewa raba sojojin baki ɗayansu ya riga ya gama musu tattali, wato rabi sun samu tattalin wannan zuwa wannan yaƙin, jami'ahu baki ɗayan shi. Wato kenan shi ya ɗauki nauyin sojojin da manzon Allah ya tanada don a je a yi wannan yaƙi fi sabilillahi shi kaɗai. Allah maɗaukakin sarki ya datar da su, Allah kuma ya sa mu dace irin wannan hanya. Alfaslul hadiya ashar, sai fasali na 1, fi khuluqi kamar da ta kaskan kai, wa zammil kibir, da kuma batanci ko suka game da girman kai. Almuslimu yatawadu ghairi madalla, musulmi na gari yana kaskantar da kanshi amma ba tare da wato wulakantar da kanshi ba. Ya tawadu, yana yin tawadu, ma'ana yana nuna shi ba kowa ba ne ba, amma fi ghairi mazallatin, ba tare da kaskanci ba, ma'ana ba tare da karɓa sayan makan shi kaskanci ba, wala mahanatin, ba kuma tare da yarda da wulakanci ba. Tawadu'u ba wai yarda da wulakanci ba ne ba, mutum yayi kamar irin tsumma ɗin nan, yayi shi yana ganin ba ya da daraja, shi yana ganin shi kaskantacce ne, ba haka tawadu'u yake nufi ba. Tawadu'u yana nufin kada ka nuna kai kafi mutane, ka nuna dukkan ku bayan Allah ne, wanda ya fi kowa shine wanda ya fi tsoron Allah. Wata kaskantar da kai aliyya wa sifat aliyya, kaskantar da kai yana daga cikin ɗabi'un shi na ainihin na a faɗa da kuma siffofin shi maɗaukaka. Kama annal kibra laysa lahu, kaman yadda girman kai ba na musulmi ba ne ba, wala yanbaghi limithlihi, ma ci irin shi ba. Idil muslimu yatawada'u liyartafi, domin shi musulmi yana kaskantar da kai domin ya ɗaukaka. Idan musulmi ya kaskantar da kai to ɗaukaka yake yi. Wala ya takabbaru, kuma musulmi baya girman kai, li Allah yakhfida, dan kada ya idan musulmi ya mai girman kai ne to zai kaskanta. Sunnatullahi jariyatun, domin tafarkin Allah mai gudana ne, fi raf'il mutawadi'in lahu, wurin ɗaukaka masu kaskantar da kai ga Allah, wadi'il mutakabbirin, da kuma ainihin kaskantarwa da saukar da masu girman kai. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya faɗi kamar yadda yake cikin Sahih Muslim, Kitabul Birri was Sila, ma naqasat sadaqatun min malin, wato sadaka ba fata tauye dukiya, sadaka ba ta rage dukiya. Idan ka ɗauki kuɗi ka ba da sadaka, sadaka ba za ta rage dukiyan ba. To amma da yake mutane ba ko kuma su ya sa sun ƙi yadda da maganan annabi, sun yarda da maganar shedan, amma sadaka ba ta rage dukiyar da kake bayarwa. Wa ma abdan bi afwin, sannan Allah bai taɓa ƙara ma bawa saboda rangwamen da ya yi ba, illa izza, sai ɗaukaka da buwaya. Lillah, babu wani da ya ƙasƙantar da kanshi saboda Allah, illa rafa'ahu Allah, sai Allah ya ɗaukaka shi. Duk wanda ya ƙasƙantar da kanshi saboda Allah, to sai Allah ya kawo mai ɗaukaka. Wa qala, yake cewa haqqun 'ala Allah, wato tabbatacce ne ga Allah, Allah yartafi a shay'un min ad-dunya, babu wani abun da zai ɗaukaka na duniya, illa wada'ahu, sai Allah ya ƙasƙantar da wannan abun. Duk wani abun duniya da yayi ƙololuwa sai ya faɗo. Yanzu kaga a duniya babu wanda ke gaba da America ko, to sai ta faɗo. Mun fahimta ai ko? Sannan yanzu kaskanta, amma idan samu bawa Allah, da Allah ya kawo mai ɗaukaka ta sanadiyan addini, to ba zai kaskanta ba, sai dai kullun ya zama cikin ɗaukaka har mutuwan shi ya rayuwar shi. Kenan duk wanda ya rayu akan aiki mai kyau, ya mutu akan aiki mai kyau saboda Allah, yana mai kaskanta ga Allah, a duniya ta su ne wacce sama ke kuka, su ne wanda ƙasa take musu kuka, su ne wanda duniya ta yi baƙin cikin rasa su, su ne wanda lahira ta tarbi su take maraba da su. Mala'iku kowa yake cewa a zo da shi, a bar shi nan, a bar shi sama ta ɗaya, a bar shi sama ta biyu. Wannan wani irin ƙanshi ne? To su ne waɗanda suke samun wannan. Amma duk wani kaya na duniya, duk saman da ya siya kaskanta, ko menene shi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, da min Allah tabbata a gare shi ya ce, yuhsharul mutakabbiruna, za a tara duk masu girman kai yawmal qiyama am zarri, kaman ƙwaya, kaman misalin zarra, fi suwar rijali, a cikin suran mutane, yaghshahum dhullu, wanda kaskanci zai lulluɓe su, min kulle makanin, daga kowane wuri. Yusaquna, za a dinga koro su, ila sijinin, zuwa ga kurkuku, fi jahannama, a cikin jahannama. Yuqalu lahu, za a ce mishi, mun gane ai ko, Bulus. Ma'ana abin da za a ce mishi kenan Bulus, wannan suna. Ta'aluhu narul anyar, wato wuta ta haye shi. Yusqawna min usarati ahli nar, a shayar da daga ainihin wato miki na 'yan wuta. Za a shayar da shi mai tinatal khabal, wannan tabo na hauka shi za a shayar da shi. Kenan irin kenan rauni da ainihin ruwan ƙurji da ruwan surkame da ke fitowa daga jikin 'yan wuta sakamakon wato ƙuna da suka yi fama da ita, da raunuka da bibbigewa da suka yi, wannan abun da ke faruwa yake tattaruwa a cikin wannan kwatami na jahannama, shi za a dinga shayar da su. Mun gane ai ko? Abin da za a dinga musu kenan. Wal muslimu indama yusghi bi udhni, shi ko musulmi a lokacin da yake saurarawa da shi, wa zuki shi ila mithli hadhihi al sadiqa, ga misalin irin wannan labarai na gaskiya, min kalamin lahi, na zancen Allah, wa kalamin rasul, zancen manzon Allah alaihi wa sallam, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, fi sana'i ala al mutawadi, wurin yin yabo ga ainihin su kaskantar da kai guda, wa fi dhammil mutakabbirin, da kuma ainihin wato bata masu girman kai, ukhra, ga wani lokaci, wa tauran, wani lokacin kuma, fil amri bit tawadu, game da yin umri na kaskantar da kai, wa akhara, wani ɗayan lokacin kuma, fil nahi anil kibir, game da hani game da girman kai. Kaifa la yatawadu, me zai sa ba zai gane yi kaskantar da kanshi ba? Wala yakunu tawadu khuluqan lahu, kuma ta yaya zai yadda ce kaskantar da kai ba zai zama mai ɗabi'a ba? Wa kaifa la yatajannabu al-kibra, kuma ta yaya zai yadda a ce bai nesa da girman kai ba? Wala yamqutul mutakabbirin, kuma ta yaya zai yadda a ce bai ki masu girman kai ba? Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce fi amri rasulihi, ta inda yake manzon shi umur alaihi wasallam bit tawadu, da kaskantar da kai. Yace waqfid janahaka, ka kaskantar da ainihin wato fuka-fukanka, limanittaba'aka, daga duk wanda ya bi ka, minal mu'minina, daga cikin mu'minai. Ma'ana kada ka dinga musu ɗagawa, kada ka dinga musu girman kai, kada ka dinga nuna musu izza. Wa qala lahu, ya ce mishi, wala tamshi fil ardi maraha, kada ka dinga tafiya a doron ƙasa tinkis tinkis, ma'ana cikin takama da. Wa qala fi thanaya awliyaihi, ya faɗi wurin yin yabo ga masoyan shi, bi wasfi tawadu fihim, ta hanyar siffanta wato kaskantar da kai game da su. Yace yuhibbuhum, su ɗin nan Allah yana son su, wa yuhibbunahu, kuma su ma suna son Allah. Azillatin, masu kaskantuwa ne, alal mu'minina, akan mu'mine, ba sa nuna musu izza. A izzatin, ko masu izza ne da buwaya, alal kafirin, akan kafirai, baka kaskantar da kai su nuna su yanzu baya suke, ba su yi. Wa qala fi jaza'il mutawadi'in, ya ce game da sakamakon masu kaskantar da kai saboda Allah, tilka darul akhirah, wannan ne gida na lahira wanda babu karewa.
Naj'aluha, muna sanya wannan gidan ne sakamako, lillazina la yuriduna uluwan, wanda ga waɗanda ba su nufin ɗagawa, fil ardi, anan doron ƙasa, wala fasadan, ba kuma sa nufin banna. Wa qala rasul sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ce, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, fil amri bit tawadu, wurin yin umri da cewa a kaskantar da kai saboda Allah: Inna Allah auha ilayya, Allah ya yi min wahayi, an tawadu, da cewa ku kaskantar da kanku saboda Allah, hatta la yafkhara ahadun ala ahad, haka da ɗaya alfahari na yafi wani, wala yabghi ahadun ala ahad, har kuma cewa kada wani ya zalunci wani. Wannan hadisi ne da ke cikin Muslim a cikin Kitabul Janna. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, fi targhib, game da kwadaitarwa, fi tawadu, game da wato kaskantar da kai saboda Allah: Ma ba'atha Allahu nabiyyan, Allah bai taba aiko wani annabi ba, illa ra'al ghanam, sai da wannan annabin yayi kiwon tumaki. Kaga wanda da yayi kiwon tumaki, wannan alama ce ta cewa shi ba mai girman kai bane, mai kaskantar da kanshi ne. Wa qala lahu ashabu, sai sahabban suka cewa: Wa anta, kai ma? Qala na'am, yace hanni kuntu ar'aha, na kasance ina yin kiwon tumaki, ala qararita, akan ainihin wani kuɗi, li ahli Makka, wanda ainihin mutanen garin Makka suka sanya mu suke biya na. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, mai tsira da amincin Allah sabata gare shi ya ce: Law du'itu ila qura'i shatin, idan da za a kira ni zuwa ga ainihin wato kaman kafar ainihin akuya, au dhira'in, ko a kira ni zuwa ga ainihin wato cinya, ko in ce cinya na koko hannu na abin da ya shafi wato wanda aka yi abinci da shi na dai akuya, la ajabtu, sai na amsa. Ka nuna tawazu kai wannan abincin a ya ci talakawa ba, mai kaskantar da kai ne, ba sai abincin da inda aka isa na garari ba. Wato ko da talaka zai gayyace shi ce mu je gidan ka ci abinci, zai je ya amsa kira, ba sai ainihin waɗanda suke gidan da mai kokarai ba. Walau uhdiya ilayya dhira'un, inda za a bani kyautan wato ainihin wato zira'i, hannu na abin da ya shafi wato akuya, kura'un, ko na abin da ya shafi wato kafa irin tare da laqabiltu, da na karɓa. Kaga duk wannan nuni ne na abin da ya shafi wato kaskantar da kai da kuma rashin girman kai. Wa qala sallallahu, shi yasa kaga wannan abin da yake nuna kenan, idan an baka kyauta, idan kana buƙata kai amfani da shi, idan baka buƙata sai ka ba wani wanda shi yana buƙata. Kaga an baka kyauta din ka karɓa. Mun fahimta ai ko? Babu man kai. Ko da mutum ne yanzu kamar ni nan inda dai misali zai zo ya ce min, malam, ga kyautar riga, rigar da ya sa, zan karɓa. Ko da ni ba zan sa ba, sai in je in samu wani in bashi ya sa. Wani lokaci ma na zo wucewa a hanya kawai wani ya tsare ni ya ce, dan Allah ina nema ne a taimake ni a bani sutura. To kaga irin wannan, in kai kana da shi ka ɗauka ka bashi anaka, in ba ka da shi wani ya baka sai ka ɗauka sai ka bayar. To shi yasa babu girman kai. Amma wani zai ce kenan a matsayina kaga ina sa kuɗaɗɗen kaya ne, kayan da ka sa a jikinka za ka ɗauko ka bani? To wannan duka ba shi bane ba. To shi yasa mun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai tawadu'u ne shi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam fi tanfiri min al-kibr, mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce wurin korewa daga girman kai: Ala ukhbirukum bi ahli nar, bana ba ku labarin suwaye yan wuta ba? Yace kullu utullin, shine dukkan wato wawa katan banza, irin aljafi. Idan an ce aljafi, irin wawa mai wauta, katan banza. Jawazin, mun gane ai ko, wanda yake wato ga dukiya ya tara mai yawa, ga ruwa, mustakbirin, kuma mai girman kai. To wannan shine irin sufan yan wuta, saboda wannan dukiyar da take jan shi, yana wauta, yana abubuwan da ya ga dama da aiki da wawanci, sannan kuma yana mai rowa, sannan yana mai girman kai da yi mutane ɗagawa. To wannan shine wato wanda manzon Allah ya ce bana ba ku labari da suwaye yan wuta ba. To wannan shine alamar sifarsu.
Wa qala, mai tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, wannan hadisi yana cikin Muslim. In gane ai ko? A cikin Kitabul Janna, wato littafin aljanna, yana kuma cikin Musnad na al-Imam Ahmad rahimahullah. Manzon Allah ya ce salasatun, akwai wasu mutum uku, la yukallimuhumullahu yawmal qiyama, su asarar su ta bayyana, domin mai Allah ba zai magana da su ba gobe kiyama. Wala yuzakkihim, kuma Allah ba zai tsarkake su ba. Wala yanzuru ilayhim, Allah ba zai kalle su ba. Walau azabun alim, suna da azaba mai radadi. Na farkon su shine shaykhun zanin, tsoho mazinaci, dan shekara 60 mai zina, mai zina da yara ƙanana, saboda ya samu kuɗi, an zaɓe shi ya zama gwamna ko ya zama ɗan majalisa ko sanata, dukiya ta mutane sai mayar da ita kawai ta raba makaruwai, da gina musu plaza, da yin allocating filaye masu muhimmanci gare su, ko a yi revoking wasu wurare a basu, a ɗebi dukiya na constituency a yi musu, a gina musu wurare na ainihin wato dukiya, saboda ashararanci, a kama mata gida wanda za ka ji an ce ana biyan miliyan 5 a shekara. Wannan aiki na wawanci. Ko ta ce ma misali tana buƙatar kuɗi miliyan 20 za ta yi abortion, kuma abortion ɗin ba a nan ba, a Germany za ta yi ko a Dubai. A dinga ɗaukan kuɗi ana irin wannan wawancin da ita. Ɗan shekara 60 kullum yana nan babu abin da ya dame shi sai dai ainihin fitsarar da dukiya ta al'umma ga 'yan mata ko ga matan banza. Wannan dai daga cikin dalilai da za ka yi ta ganin irin 'yan fim ɗin nan da in sun yi shooting fim bai wuce a samu 10,000, 20,000 ba, ka dinga ganin su da irin motoci na garari. To mafi yawa wani tsohon banza ne yake tare da su, wanda yake da kuɗin banza, za ga shi ake ɗauka ake bayarwa. Duk wannan irin ɓannace-ɓannacen ga irin nan wuraren yake tafiya. To dai ala kulli halin dai shine wato tsohon banza mazinaci, koko da irin, ba kuma sai lalle wai mai dukiya ba, da irin tsofaffin banzan nan da ke bata 'ya'yan mutane. Allah maɗaukakin sarki ya kare mu. Wa malikun kazzabun, da kuma ainihin wato shugaba, sarki, gwamna, shugaban ƙasa, ko ma dai waye, maƙaryaci, wanda zai dinga ƙarya akan maganan da yake faɗi mai 'yan ƙasa, bai da gaskiya, bai da amana. To shi ma ya shiga cikin wayan nan. Wa ailun mustakbirun, da kuma talaka mai girman kai. Shine talaka mai girman kai, wato kenan yayi primary ya gama, yayi secondary ya gama, yayi graduating, bai da aikin yi. To shi yanzu bai yadda wai ya zai aiki na talauci ba, ba zai yadda ya ce to bari a ɗan soma da wannan ba a samu abin yi. A'a, yana nan shi mai girman kai ne. A'a, la la la, ni a matsayina na graduate kuma a ce zan zo ne aiki, ko zan zo ne teaching, ko zan je wani site. Shine akwai wani bawan Allah da ne mishi addu'a, kuma alhamdulillah Allah ya karɓa wannan addu'an. Graduate ne. Sai mun, "Malam, da Allah masallacin ku da ake yawan aikace aikace, dan Allah idan aiki ya samu a sanar da mu. Ran Asabar da Lahad da bamu zuwa makaranta karantarwa, zan zo sai a ɗauke mu cikin leburori." Na ce, "Za ka iya?" Ce, "Za ka yi." Na ce, "Duk sanda ko aka samu, Allah ya da ko zan sanar da kai." Na ce kuma ina maka addu'a na Allah ya sama maka aiki da za ka tsayu da ƙafanka. Yanzu ko ya samu, Allah ya taimake shi. Ko shi yasa mu koya ma 'ya'yanmu kaskantar da kai. Akwai wani bawan Allah, shi ma abokina ne, mai dukiya ne, amma zai zamanto cewa yana da ɗa, zai ce da zaran an yi hutu yaron ya zo ya shiga kamar yadda kowa ake shiga, a yi ribibi, a sa kaya na ma'aikata, shi ma ya sa kaya na ma'aikata, ya je a koya mai, ya soma daga ƙasa yana matsawa, yana matsawa. To duk sanda aka ce shi zai riƙe wurin, sai riƙe wurin da kyau. Amma idan ka ce mu 'ya'yanmu ne shafafu da mai, sun gama jami'a sun taho, yanzu kawai mun sa su su ne shugabanni a kamfanin, ribibib zai rushe, saboda bai san ciwon ba, bai san daga abun daga ƙasan ba. Kaka yadda ɗanka ana mai wanki, a ce ɗanka ka ɗaukan mai mai wanki, matarka ka ɗauka mai mata wanki, haka yayi kyau. Ka ɗauki mai dafa mata abinci, haka yayi kyau. Amma kaka ɗauki wanda zai ma ɗanka wanki, kaka ɗauki wanda zai ma ɗanka guga, ya wanke da kanshi, ya goge da kanshi, shine tarbiyya. Saboda ya san wahalar rayuwa, ya san ta yaya ake a samu. Nawa ne muka gani sun riƙe dukiya yau ba iyayensu a raye, ko ma da iyayen a raye ba komai.
Yaran kuma su ba su saba, ba su gogu ba a rayuwa, saboda haka abin da suke gani ya fi musu sauƙi su je su yi roƙo. To shi yasa wajibi ne sai mun zama masu nazari. Akwai wani shi ma yake bani labari, ya ce sai ya samu wani abu, wani abun da mu muka rasa, ku ji shi da kyau. Inyamiri ne shi, sai ya haƙuri, mu mun saba inyamuran nan muke cewa mun saba da cewa inyamuri. Shikenan, yana da dukiya. A dukiyar nan yana da ainihin wato yara masu mishi aiki. To ciki har da ƙanin shi, uwa ɗaya uba ɗaya. An raba musu aiki na wajen yi ma wanke mota, sharan gida, da wanke gida, da yin wanki, da kuma guga, nashi da na matar shi. Shine sai wannan sai ke cewa, "Chief, ƙaninka kake sa matarka wanke mata guga?" Sai ce, "Wallahi Alhaji, in bai yi ba, ba zan bashi abinci ba, ba zan biya mishi kuɗin makaranta ba, ba zan mai komai ba a rayuwa. Ya ɗauka kuɗi banza ne, ya gane wahalar kuɗi da ake samu. In bai yi ba, koran shi zan yi tafi. Me amfanin shi?" To amma mu nan ne zaka ji sai yanzu uwa ta ce, "Shikenan, ita ɗin banza da zaka kawo ta shi zai mata wanki, ita ɗinwa?" Yanzu yanzu sai ga, "Wallahi zan tsine ma." Shikenan, dole sai ga bayan da sai baba ai haƙuri mama. To shi yasa wallahi muka fi kowa lalacewa. Ɗaya daga cikin dalilai, shi yana nan ma yana ganin ma matar kaɗan banza ma ya zazzage ta, ya wulaƙanta ta, cewa ma ƴan matsiya ta an auro ta zo tana cin arziki, ya ƙi sana'a komi, yana ganin kawai nasu ya samu. Wallahi a haka muke, shi yasa kaga muka fi kowa wahala. To su suna da wannan tarbiyyar. Shi yasa ka gani mafiya yawanci duk wanda aka ɗauko shi daga ƙauye aka zo aka sa shi sana'a, yana nan za ga cewa baya tunanin ya dinga leƙen 'yan mata, baya tunanin sa kaya mai ƙyalli, yana nan da wando tirikwata, yana nan kullum da riga dukun dukun, a haka zai ta yi, yana cin garin rogo da wake da kuli, a haka zai ta yi, ya ta yi, ana abun nan har sai a wayi gari ka ga tara dukiya. Amma mu kana ɗauko yaro ka sa shi a shago, da zaran ya waiga baka nan, in 'yan mata suka zo su ce, "Ana shago na ne kawai, ai da ke gani da abu nan," sai ya dinga ɗiba daga cikin kuɗin yana ba su. Ana nan kai kullum kana ƙoƙari, sai a waye gari ga shago da ya rame, kai ainihin ka koma irin shi, ya kassara ka. Idan ka nuna fishi kuma a can gida a tasa ka a gaba, ce baka ƙaunar ɗan uwanka. Shi yasa sai mun canza, dole sai mun gyara, mun yi nazari. Shi yasa kaga abubuwan mu duk sun tarwatse, kaga talauci, saboda ba mu da tsari. Duk wannan yana daga cikin matsalolin da wato muke fama da shi. Allah madaukin sarki ya sawaka, Allah ya sa mu gane, Allah ya gane da mu baki ɗaya. To na'am, mun ji aiko. Shi yasa talaka mai girman kai, idan kana neman shi, to ka taho ƙasa Hausa. In dai kana neman talaka mai girman kai, to ka taho ƙasa Hausa, nan za ka gansu. Gashi talaka yana nan a nan, amma shi bai yadda wai da ya abun nan ba, sai ƙarya. Allah madaukin sarki ya kiyaye. To wannan su ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ko kallonsa Allah ba zai yi a gobe kiyama, kuma Allah ba zai tsarkake su ba, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Wa qala, sai yake cewa, qala Allahu azza wa jalla, Allah madaukakin sarki ya ce, al-izzu, buwaya da isa, izaruhu, gyautan Allah ne. Wal kibriya'u, girman kai, ganin nafi kowa, rida'uhu, mayafin Allah ne. Faman yunazi'uni, wanda duk ya ce zai tuɓe min wannan kayan ya jayayya da ni, alhalin wayannan ba kayan shi ba ne, ya ce shi ma yanzu zai zama mai izza, zai zama mai buwaya, mai girman kai na yafi kowa, azabtuhu, sai na azabtar da shi, inji Allah subhanahu wataala. Wannan hadisi tabbatacce ne, na cikin Muslim, Kitabul Birri was Sila. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, mai tsira da amincin Allah tabbata gare shi, ya ce, bainama rajulun fi hullatin, ana nan wani mutum yana cikin kayan kwalliya, tu'jibuhu nafsuhu, yana ganin cewa ni waye ma ya kai ni, yana ganin yafi kowa. Marra murajjalun ra'suhu, kuma gashin shi a taje cikin kwalliya, yahtalu, yana takama, fi mashihi, a tafiyar shi. Idh khasafa Allahu bihi al-ardh, sai Allah ya buɗe ƙasa ya shige ciki, ma'ana Allah ya kisfe shi. Fa huwa yatajaljalu fil ardi, yana can yana ta tafiya cikin ƙasa tun daga lokacin da aka yi faru har yanzu, yana ta tafiya cikin ƙarƙashin ƙasa ila yawmil qiyamati, ba za a daina nan ba har tashin kiyama. Wannan hadisi tabbatacce ne kamar da yake cikin Bukhari. Har yanzu mutumin yana nan, azabar da ake mai yana nan, yana ta Ƙara tafiya yake can cikin ƙasa, can cikin ƙasa, haka yake, ba zai daina tafiya cikin ƙasan nan ba. Aka cewa an yi tashin kiyama. Allah maɗaukakin sarki ya kare mu. Za mu dakata a nan, sai kuma idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mako mai zuwa, za mu tashi daga wannan shafi na 138, wa min mazahir tawadhu ma yali, ta inda za mu karanta abubuwa guda shida na abin da ya shafi wato kaskantar da kai saboda Allah. Abin da muka faɗe shi daidai a wannan zama, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan shi, wanda kuma muka yi kuskure, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gafara ta baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.